Dai.
Gashi ka shigo Maraba, yau wani rana?
Awo, yau Alhamis.
Muna Alhamis, wato 4 ga watan 6 na wannan shekara da muke ciki, shekara da 2026. Ka shigo Maraba yaƙin hannu, ka shigo ajan uban faɗa Ramadan Garba Ramadan. Me ya saƙonka ga 'yan Maraba?
Hehe, ‘yan Maraba, ku kwantar da hankalinku. Za a biya ku, za a baza haja, a baza muku capacity, amma kafin nan ku yi squatting da wannan.
Kai uban kai, ai kullun an ce fa akwai mala'ikan ka a garin nan.
Waye shi?
Garkuwan kurma. Ya kake dariya? Shi sa ka kalli gefe ne a no wonder. Shi sa ka kalli yamma.
Waye?
Eh, garkuwan kurman.
Ni ga kurma ne shine mala'ika ta?
Haka aka ce. Ni ba ni na faɗa ba ai. Kisa sha nawa ya maka?
Kamar ya kisa sha nawa ya mun?
A'a, to ai kai zaka faɗa.
Ni ke bin shi kisa fa.
Nawa kai masa?
Kisa ɗaya na mai, bai rama ba.
Bai rama ba yanzu?
Eh.
To an ce kuma kisa 13 ya maka.
A yaushe, a ina ya min kisa goma sha uku?
A'a, ni ba ni na faɗa ba.
A ina?
Yan kallo suke faɗa.
Ni garkuwar kurma bai taɓa buge ni ba.
Bai taɓa buge ka ba?
Ni bai taɓa buge ni ba.
To gashi ya shigo kuma ya yi sha alwashin cewa da mun kai yake so ku haɗu da shi, ko ku yi damban kuɗi ko ku yi damban kasuwa. Dan ya ce yana neman ka ruwa a jallo kamar yadda yake neman abincin da zai ci. Haka yake neman.
Kamar yadda ni ma nake neman shi ba.
Eh. Za a fafata?
Ai kura ce ta haɗu da kura, kowa mayin wace kowa ya fito da yunwa ne ko? Wanda ya fi jin yunwa shi zai
Ayi kullum da mutane suna ta cewa wai ayi kullum ba zai zo Maraba ba, ayi kullum ba zai zo Maraba ba. Gashi ka shigo Maraba, me fatan ka ga 'yan Maraba?
Yan Maraba su kwantar da hankalinsu, insha Allah za a sa su farin ciki.
Ka zo yaƙin hannu?
An zo yaƙin hannu. Ku kwantar da hankalinku, in Allah ya yarda Lahadi za a ba ku garkuwar kurma.
Za a ba ku shi?
Kan ma No, kan ma ku samu wani abun nan, kawai Allah ya ba da sa'a kawai.
Kar ka cika min baki fa. Me fatan ka ga Ramadan uban faɗa da kuka zo ajan sannan, wanda Ramadan yanzu yana cikin 'yan damban da ya kamata ku 'yan damban Jamus ku agaza masa, ku tallafa masa, kamar yanzu kun nuna kara tun da ku kun shigo Maraba, me fatan ka ga uban faɗa?
Fata na gaban faɗa. Allah sa a yi taro lafiya, a watsi lafiya. Allah ya kawo dukiya, dukiya, dukiya hani'am. Yawwa. Kuma muna gayyatar su ɗaurin auren Ramadan.
Yaushe ne?
Saura kwana 9 yau.
To saura kwana 9.
Insha Allah.
To kaga wannan ajin nasa ya zo, duka ya zo daidai, faɗuwa ta zo daidai da zama da zama kenan.
Yawwa, muna Muna gayyatar 'yan kallo ajin Ramadan a garin jihar Kano. Yawwa.
Eh, saƙon Alhaji Zurmi ya ce in gaya maka.
To.
Ya ce a wannan satin idan baka bashi babban nama ba sai ya goge sunanka a list ɗinsa. Me zaka ce masa? Ina jin ka.
Insha Allah za a bashi.
Zaka bashi?
In Allah ya yarda. Ai ka san ba ni ke yi ba, Allah ke yi.
Wa kake Wa kake tunanin bashi?
Ko garko
Akwai irin su dogon dogo ma fa.
Dogon dogo.
Eh.
To ni ina ruwana dogon dogo.
A kisa sha ba shi ma an ce biyar ma ba.
A'a, 50 ya mun.
Eh.
Kira kisa 50 ya mun kawai. Yan kallo, ku yi squatting da wannan.
Eh.
Yawwa.
Eh, to me fatan ka na ƙarshe?
Yan Maraba, ku taya mu da addu'a. Wannan da yake sana'ar tamu ba mu ke yi ba, Allah ke yi. Duk wanda aka buge cikin mu, kaddara ce ta riga ta zo, wata ran za a rama. Kawai ku taya mu da addu'a. Addu'a ce ta ku kawai, ba mu ke yi ba, Allah ke yi. Kawai addu'a muke so, addu'a ku kawai muke so.
To ai kullum ai kullum muna godiya.
Saboda haka mun bar ku lafiya yan kallo.
Su kallo, yanzu haka dai ga 'yan dambunan sun fara sauka domin ajan uban fada. Ga aljanin Bahagon Nasarawa. Aljanin Bahagon Nasarawa. Ga aljanin Bahagon Nasarawa ya riga ya shigo. Eh, gashi nan dai. Kamar yadda kuke gani, 'yan dambe daban-daban su ayi kullum. Za mu kawo muku su ɗaya bayan ɗaya da mun tattauna da su.
Aljanin Bahagon Nasarawa, me za ka gaya masoya?
Aljanin Bahagon Nasarawa, gashi ka shigo Maraba, ka shigo ajan uban fada. A yanzu yanzu ka sauka Maraba, wani ƙarin haske za ka yi wa masu kallo?
To yayi, ina assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu masoyan mu na faɗin duniya. Ni ne aljanin Bahagon Nasarawa wanda kuka sani mai buga mu Arewa dambe. Masoyan mu, ina son dan Allah a nuna muna haɗin kai yadda muka zo ajin wannan ajin Ramadan Garba Ramadan. In Allah ya yarda za a yi tuwa, za a nishaɗantar da ku, amma muna son ku taya mu da addu'a.
Kamar yadda ka sani, akwai irin su ayi kullun, su mai ƙarfin ɗan Ali da sauransu. Ga kuntar da gurmaɗa wannan gida irin su zan ce me sunansa wannan, Sagon da Asibi, irin su Usama, irin su an ce wannan shi ma yana nan hanya, Bahagon ake ce masa wanda yake dambar yar magen nan.
A'a, wannan gurmaɗa ne. Akwai duk gurmaɗoɗi. Ya kake kallon zubin ka wannan Maraban Nyanya ɗinan da kuma yadda za ka yi karo da su?
A su yi ta zuwa muna su do, mu arewa ne fa, arewa ba ta ƙasa. Mu wallahi ba ma tsoron dambe, duk wanda ya zo za a bi da shi. Wallahi.
Wanne fata za ka yi wa uban faɗa?
To uban faɗa, Ubangiji Allah ya bashi abun da ya zo nema, Ubangiji Allah ya bashi bayan sallah, ko da yake nan da sati ɗaya auren shi. Ina son dan Allah 'yan kallo ku bashi haɗin kai dan Allah, iya wuya a ɗan mai kara ko ba haka ba, mu ma a yi muna kara yadda muka zo.
To mun gode. Dan Ali, barkanka da zuwa, barkanka da zuwa ajan uban faɗa.
Ina wani barka.
Ba sai ka buɗe baki fa, a dan damba nake magana fa.
Barka Barka ne.
Ga ka kazo ajan Ramadan uban faɗa Maraban Nyanya yanzu haka yau muna a Alhamis, wato 4 ga watan 6 na wannan shekara da muke ciki. Wanne shiri ka zo wa?